رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake ba mu ikon dawowa ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'rif huquqi sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Za mu tashi darasi na uku inda muna cikin muqaddima bayan Alƙadi Iyad ya gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, ya yi salati da salami ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yake cewa amma ba'd, ashraka Allahu qalbi wa qalbaka bi anwaril yaqin. Mun fassara wannan a karatun da ya wuce a darasi na biyu, wanda shine ƙarshen abin da ma muka karanta. Yace ina roƙon Allah, ashraka Allahu, ai Allahu, Allah wanda nake roƙo, ina roƙo ya zama ashraka qalbi, ya haskaka zuciyata, wa qalbaka, kuma ya haskaka zuciyarka. Anan za mu ɗauka asali mai rubutun yana rubutu yana nufin kalbi zuciyar shi, shi Alƙadi Iyad, wa qalbaka, da zuciyar wanda da shi ne ya nemi a rubuta Ashifa ɗin. To mu kuma yanzu in muka karanta, idan misali ni yanzu da na karanta na ce asharaqallahu qalbi, ina nufin zuciyata da na kwaikwayi Alƙadi Iyad, bayan shi already nashi Allah ya amsa ai. Wa qalbaka, da dukkan mai sauraro yanzu ina magana da shi kai tsaye, Allah ya haska zuciyata ya haska zuciyarku gabaki ɗaya. Dan mi? Bi anwari yaqini, da haske amma hasake na yaƙini, wanda shi yaƙini gaba ɗaya shine muradi a cikin imani. Duk abin da shakku ya samu a cikin, to imani ya fita. Shi mumini a alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, sai ce mi?
ومما رزقناهم.
Wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. To wannan shine imani. Me ya faɗa? Yuqinun, ai suna da yaƙini, suna masu sakankancewa ba shakku a ciki. Zalikal kitabu la raiba fihi, an kore shakku a cikin Alqur'ani. Hudan lil muttaqin. Suwaye al muttaqun? Alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Allazina yu'minuna bil ghaibi tukuna, allazina yu'minuna bil ghaibi,
Na'am.
su ne waɗanda suka imani da gaibi. Bayan imani da gaibi shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wa yuqimuna salata, suke yin sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, suke ba da zakkar abin da Allah ya arzuta su da shi. Sai allazina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, suka yi imani da abin da aka saukar gabaninka. Sannan wa bil akhirati hum yuqinun, suna masu yaƙini da ranar lahira. To wannan shine sifar mumini, shine sifar muttaqi. To a nan kamar da ya ce ashraqallahu qalbi wa qalbaka bi anwaril yaqini, ma'ana Allah ya tabbatar da cikakken imani a cikin zuciyarmu da ku. Wa latafa li wa laka bima latafa bi awliyaihi almuttaqin. Sannan idan muka samu hasken imani ya cika zuciyoyinmu, hasken yaƙini ya cika zuciyoyinmu, Roƙo, akwai wata mu'amala da Allah yake yi da bayan shi ke bantattu waɗanda ake cewa waliyai. Menene wannan mu'amalar? Shine lutufi, tausayawa. Allahumma maktub bina fi ma jarat bihi maqadir. Allah, duk abin da alƙalamin ƙuduranka ya shuɗe ya gudana akan shi wanda ka rubuta mana, Allah ka sa lutufi a ciki. Idan aka samu lutufi a cikin komai, to an samu abin da ake buƙata. Shi ko daman waliyi, babban abin da Allah ya masa gudunmuwa da shi shine lutufi cikin komai. Mun sani ɗan adam yana kallo mafi yawa ya roƙa ya samu, a bashi, a bashi, a bashi, shine lutufi, shine abin da yake so a zahiri. To masu waliyai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su suka zama zaɓaɓɓun Allah, su suna kallon lutufi cikin badawa da lutufi cikin ansa. Shi yasa cikin wasu ba'arin munajatin Sheikh radiyallahu anhu, Sheikh Ibrahim nake nufi, da addu'o'in shi yake cewa: Allahumma idza a'taytana faj'al al-ata'a ata'an, wa idza mana'tana faj'al al-man'a ata'an. Allah, duk abin da ka ba mu ka sa badawar ta zama badawa, abin da Allah ka hana mu ka sanya hanawar ta zama ita ce badawa. Misali, bari in misali a gane almar'u ata'an, yadda almar'u yake komawa ata. Sai kai ta addu'a. Bari mu misali da abin da kowa ya fi so a wannan zamanin, da an faɗa ba wanda zai ce a ni ba na so, shine kuɗi. Sai kai ta addu'a: Allah, na fita kasuwar nan, Allah ya sa yau in samu riba da yawa, ƙila har ka iyakance wani abu da kake tunani. To amma Allah ya san daga inda ka samu wannan kuɗin ka taho da su gida kan ka zo, wal iyazu billah, Allah ya kiyaye, miyagu za su tare ka, su kashe ka, su ƙwace. To da Allah, da a baka a biyo ka kashe a ƙwace, da a hana ka zo gida lafiya, wanne ne badawar ciki? Kaga yanzu ashe akwai hanawar take zama badawa. Abin da yasa nake wannan maganar, lutufi, kar ka ɗauka wanda Allah ya wa lutufi shine wanda kullum ake bashi. A'a, akwai lutufi na hanawa. To dan haka kawai Allah ya mu'amalance mu cikin lutufi kawai. In badawar ne ya zama akwai lutufi cikin badawar, in hanawar ne akwai lutufi cikin hanawar, in amshewa ne, dan akwai bambanci tsakanin hanawa da amshewa. Hanawa da mun bai zo hannunka ba, amshewa ya zo hannunka, ka fara jin daɗi aka amshe. A duk komai Allah ka lallafa mana. Shine wala dafa li wa laka. Allah ya littafa mini, kai ma ya lallafa maka, ma'ana ya tausasa. Bima laqafa bi awliya'ihi almuttaqin. Irin lutufin da muke so, ya Ubangiji, kai mana lutufi irin na waliyai. Me yasa bai ce lutufi irin na annabawa ba, sai ce lutufi irin na waliyai? Wallahu a'lam, kila akwai ma'anoni da yawa. Akwai lutufin da a cikin haƙƙin annabawa yana da wahalan ɗauka, don jalalar annabi daban ne. Annabi Ibrahim an jefa shi a wuta, kaga an samu lutufi, kullu ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Amma mu ba za mu so a jejjefa mu a wuta ba, a dai bar mu, ba sai an jefa a wuta ba kuma buƙatar ta biya. Annabi Zakariya yanka shi aka yi da zarto, shi ya zama sanadiyan ajalin shi da sauran ire-iren su. Sai ce to Allah, kai mana lutufi da irin lutufin da kai wa salihan bayan ka waliyai. A ban son kusawa cikin wannan dan kar ya zama magana. Almuttaqin, waliyan nan su ne masu jin tsoron Allah. Wannan yana kuma da mu ayan Alqur'ani ko: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Menene sifar su? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. To waɗannan su ne waliyai. Sai ce almuttaqin, masu jin tsoron Allah. Yadda Allah ya ambace su, ma'anan waliyi shine mumini mai jin tsoron Allah. Tun da ya ce auliya Allahi, sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Kenan a cikin mu'minai masu tsoron Allah ne ake zaɓar waliyi. Allazina sharrafahumullahu bin nuzul kursi. Su waye waɗannan waliyan waɗanda nake nufi, waɗanda Allah ya musu wata tausasawa ta musamman da nake roƙon mu ma ya mana irinta? Su ne waɗanda Allah ya wato ya sharrafa su, ya ɗaukaka su, ya yi musu tagomashi da samun liyafar fadar Allah. Su Liyafar fada ne cikin bakunci, nuzul a nan bakunci, wato waɗanda Allah ya sharrafa su da bakuntar halarashi, sai ka zama bakin halara. Ka lura da ma'anan bakunta. Mu kalli bako idan ka yi da ranar da ya zo da ran da ya daɗe zama ɗan gari, wani lokaci ya fi samun gatanci? Kaga ranar da ya zo shimfiɗa ma sai ka yi ma, kana gyarawa, ruwa ma sai ka kawo mara, har sai ka zuba mara. Da Allah ba haka ake wa ran da ya zo ba? Sannan hankali ana janye tallafi. Idan ya zama ɗan gari, wata rana za a ga yana neman kwatar ruwan, kana kwata a hannun shi. To su waɗannan waliyan da ya ce sharrafa wallah bi nuzuli kursi, gatancin su a wurin Allah ya sa kullum su a fada kaman baki. Yadda ake wa bako sabon zuwa, haka Allah yake musu a fada shi. Kullum cikin gatanci suke. Wa auhashahum min al-khaliqati bi unsi. Sannan saboda sun zama na Allah, sun samu tagomashi a fadar Allah, sai ya zama na duk lokacin da ba cikin fadar Allah suke ba, za ka ga kamar ba su cikin nutsuwa. Shine wahasha, kamar suna cikin a firgici min al-khaliqati, duk lokacin da suka shigo cikin abun halitta. Dan mi bi unsihi? Abin da ya sanya kullum suke cikin firgici in suka cuɗanya da abun halitta, saboda ai sun saba da ɗebe kewa da wannan fadar ta Allah. Wannan shine alamar wali. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim yake cewa idan Allah ya so ya zaɓe ka ya ka zama nashi, sai ya haɗa ka rigima da jama'a, su ji duk sun tsane ka, su yi ta cutar da kai.
Radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
Daga inda suka fara cutar da kai, kai da kanka za ka riƙa cewa ni garin nan ban da gata sai wa?
Allah.
Ya ka zama nashi 100% kenan.
Na'am.
Wai ma'anar shi da kana da wani mai maka gata, to sai ku sharing da shi da Allah, rabi na wane ne kai, rabi na Allah ko?
Allah sarki.
To yanzu wanan ya ƙi ka, wanda kake zaton shi ne nakan ya ƙi ka, sai ka ce me?
Allah ya ƙara lafiya.
Ban da gata sai Allah. To ka zama na Allah kenan. Shi ya sanya ka lura mana, idan mutum ya amshi wuta cikin al'umma, ya ga jalala ta ko'ina, izaya ta ko'ina, kullum yana ɗaki daga shi sai tarbin shi, wurdi daga wannan sai wannan. Aha, ka gane wannan lokutan da ya ba Allah 100%, da in ya fito cikin jama'a yana samun raha, zai ba Allah awa 12, ya ba jama'a awa 12 a majalisa ana tafira. To da Allah ya so ya zama nashi, sai sa duk inda ya nufa kyamata shi ake yi. Dan haka sauran awa 12 da ya niyyar ya ba abin halitta a firar dandali a majalisa, sai ya haɗa duka sai ba Allah. Ba dare ba rana, sai wuri, sai dafa'i, sai neman jalabi. To ka zama na Allah kenan. Shi ne cikin Ruhul Adab shi radiyallahu anhu ke cewa la tata'allaman idza ra'aita idayatal khalqi lidha khuliqta ajra al-adha minhum ko fihim li alla tarkana ilayhim bal lil ilahi farkana. Yace kai bawa kar ka damu, la ta ta'allama, kar ya mara daɗi, idza ra'aita izayatul khalq, a lokutan da kake ganin abun halitta sun rufo ka da cutarwa, kar ka damu. Ai da za khuliqta, dama ai dan wannan aka halice ka ai. Laqad khalaqal insana fi kabadin. Dan adam ba cikin kabad ba wahala ba ne. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu cikin tafsiri ya ce rayuwar dan adam dukkan ta wahala ce, yadda alqur'anin nan ya faɗa haka rayuwar dan adam take. Da ya zo na fasara wa duha wal layli idha saja, sai ce ka kalli Allah da ya tashi rantsuwa da hantsi wuni, sai ya faɗi wani yanki na wuni shine adduha, wani ɗan yanki ne na wuni, ba shine safiya ba, ba shine rana ba, shine yamma ba, kawai wani ɗan yanki ne. Dan yanzu idan ƙarfe 2 tai ba za ka ce muna wallaha ba yanzu. Idan ƙarfe 4 tai ba za ka ce muna wallaha ba yanzu. Ƙarfe 6 safiya ba za ka ce muna wallaha ba yanzu. Ashe wallaha wani ɗan yanki ne, an baro jijjifi ba iska tsakiyar rana ba, shine wallaha, ba duk wunin ba. Shawara ce sai Allah ya ce wadduha, amma da ya tashi ambatan duhu sai ce wallaili, daren duka. Sai ce me za mu fahimta? Za mu fahimci jin daɗi a duniya ɗan kaɗan ne, wahala ta fi yawa. Sai shi Ibrahim yake cewa kuma ko baka gane ba, bari in sama misali.
Yace duk abin da kake gani mai daɗi ne a wurinka, ya yi daɗi ne saboda ya yanke maka wata wahala ne kawai, amma shi ma ba mai daɗi ba ne akan kaji, dan duniya ba wani abu mai daɗi. Sai ce bari mai misali da abinci. Duk yadda kake jin daɗin abinci, to yana da daɗi ne dan yana rabewa ka da wahalar yunwa da azabar yunwa. Sai ce amma shi kanshi shi ma ba kayan daɗi ba ne. Kana son gane ba kayan daɗi ba ne? Da Allah a yau plate 30 na abinci mai daɗi irin wanda kake so, a tambaye ka nau'in abin da ka fi so a duniya na abinci, in ka faɗa sai ma plate 30, sai a zo na ce wallahi sai ka cinye. Wallahi yana ga kafin ka je na huɗu sai ka ji duk duniya ba abin da ka tsana kamar abinci. Ok, ashe ɗazu da ya ma daɗi ba shine mai daɗin ba, dan ya raba ka da azabar yunwa kawai.
Allah mun gode.
In ka zauna kana huta sai ka ji daɗin zama, wallahi shi ma zaman ba daɗi ba ne, dan ya raba ka da wahalar tsayuwa ko kwanciya ne. Kana so ka gane ba daɗi ba ne? Allah a zaunar da kai a ce sai bayan sati ka miƙe tsaye, ashe za a gane shi ma zama azaba ne. Lokacin da kwanta kake bacci ka ji daɗi, wallahi shi ma baccin ba wani daɗi ba ne, ba za ka gane ba da daɗi ba sai an ce ka yi na sati 2. Ashe shebara ce in ka kalla duk wani abu da kake tunanin mai daɗi ne, wallahi ba da daɗi, yana zama mai daɗi gwargwadon yadda ya fidda ka daga wata wahala, yana fidda ka daga wancan, in ka miƙe akan shi ma za ka isa wahala ce. Ashe duniya duka haka take. To sai shebara ce to ashe daman li za ku likita dan daman wahala aka halice ka a duniya, wa ya ce maka gidan daɗi ne? Sai ce ajral azafihim li Allah tarkana ilayhi. Asalin yadda abun yake ya kai wanda kaga duniya ta rufo ka da izaya, Allah ne so zaɓe ka, ya sanya cutarwar a cikin abin halitta zuwa gare ka dan kar ka karkata zuwa gare su. Kai ka je wurin mai cutarka? To shikenan duk sai ka waye tsi da su, yanzu ina ka nufa? Ballil ilahi farkana, sai ka koma na Allah kai tsaye. To haka waliyai suke, shine wa awhashahum min al-khaliqati bi unsihi. Ɗebe ke wanda suke da Allah ya sanya in sun fito cikin mutane ma kamar cikin wahala, cikin wato a firgici suke, ba sa jin daɗin wannan zaman. Wa khassahum min ma'rifatihi wa mushahadati ajaib malakutihi wa athari qudratihi bima mala'a qulubahum haba. Sai ce wa khassahum min ma'rifatihi, sai yake ɓance su min ma'arifatihi daga sanin shi, ma'arifa. A nan yana nufin wa khassahum, Allah sai yake ɓance su. Dan mi yake ɓance su? Bi ma'arifatihi, saboda sun san shi. Da suka zama sun san Allah sai suka zama keɓantattu a bayi. Ashe a nan duk wanda ba arifi ba to baya cikin keɓantattun bayi, kawai shi yana cikin yan duk inda ta faɗi sha kwarabiti inshora, can yan wajen kwarabiti za ka samu shi. Arifi shi ne keɓantacce a bayan Allah, shi ne wa khasahum bi ma'arifati, ay min ma'arifatihi wa mushahadati ajaibin malakutihi. Sannan ya sake keɓantar su min mushahadati ajaibi malakuti, ay bi mushahadati ajaibi malakuti, saboda yadda suke mushahadar ababen mamaki na malakutin Allah. Menene malakutu? Wasu malamai suna cewa malakutu kaiwa matuƙa ne na almulku. Wasu ka ce a'a, akwai bambanci tsakanin almulku da almalakutu. Almulku shine irin wannan mulkin na zahiri. An yi mai unguwa, ko in ce an fara tun daga gida, an yi mai gida, aka zo aka yi mai unguwa, aka yi mai gari, aka yi sarki, aka dawo misali aka yi kansila, aka yi chairman, aka yi gamna, aka yi shugaban kasa, aka yi shugabanni a cikin tsaro, ɗan sanda, sojoji. An fahimta kowanne da yadda suke mulki. In ka lura yau shugaban kasa in ya ce ga abin da yake so ya zartar a Najeriya, da Allah yana zartuwa ko ba zartuwa? To shine Allah. Najeriya akwai abin da ya halitta a Najeriya ne? Ba abin da ya halitta ba. Shi da mu duk ɗaya ne. Da Allah ya keɓance shi da mulki na zahiri sai ke tasarifi. To mulku kenan.
Yadda kake ganin waɗannan masu mulkin a duniya a zahiri, akwai kuma malakutu wanda su kuma a baɗini aikin kenan. Yadda waɗanda suke tasarifi a zahiri, haka waɗancan suke tasarifi a baɗini, ko ka sani ko ba ka sani ba. Abin da yasa na baɗinin in sun ce suna tasarifi, sai a samu wani mugun mahajubi ya ce wai ba su isa ba, to ai shi a baɗinin bai san komai ba. Abin da ya sani ya alamu na zahiran min alhayatid duniya. Shi mai cewa waliyai ba sa tasarifi, in ya isa ya ce shugaban kasa baya tasarifi a kasa mana, ya isa ya faɗa? To yadda Allah shugaban kasa ne ke tasarifi a kayan zahiri, akwai abin da ya halitta ne? Ba abin da ya halitta. To haka dan wani ya yi tasarifi ba na nufin ya zama Allah ba, kamar da wannan shugaban na zahiri ya yi tasarifi ba na nufin ya zama Allah ba. Dan haka in Shehu radiyallahu anhu ya ce kar khassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi, irin magana ne na shugaban kasa a mulku, shi kuma shugaban kasa ne a malakutu. Shi ma shugaban kasa a mulku ran da ya ce in qultu kun yakun bila tasrifi a Najeriya sai yi. Kuma duk masu kallon zahiri sun yadda yana iyawa. To akwai waɗansu 'yan baɗi ne, kuma akwai shugaban ƙasa a wancan da'irar, shi ma in qultu kun yakun bila tasrifi. In ka ji wani ya taso ba gaskiya ba ne, ya naɗa kanshi allantaka, wayo shi mugun ɗan zahiri ne kawai, ya alamu da zahirin min alhayatid duniya, ita kaɗai ya sani. Shi yasa in wani gwamna a Kaduna ko a wata unguwa ya ce zai yi kaza, ya ce ina so gidajen nan sun hau titi zuwa gobe nake so in ga fili fa yau, to tasarifi ya tabbata insha Allah gobe za a ga fili fa yau. Dan ya ce kun
Allah ya saka da alkhairi.
eh a kaso kuwa ana yi ko? Kaga wani ne kawai yake cewa kun saboda yana da mulki na zahiri. To akwai masu mulki a malakutu, kuma wallahi yadda na zahiri ne suke tasarifi, haka waɗancan suke tasarifi. To su ne malakutu. Gwargwadon abin da ka sani a baɗi ne, gwargwadon yadda za ka riƙa gane su. Shine a ajaibi malakuti ne. Don haka su waliyai lokacin da kai kake mushahadar ajaibul mulki, ababen mamaki na ƙarfin shugaban ƙasa, su sun ƙetare wannan wurin ai. Wannan ai kowa ma yana gani. Su can inda suke gwamnatinsu, wannan asirran waccan gwamnatin suke kallo koyaushe. Shi ya sanya za ka ji waninsu yana cewa an tambaye shi, yana maganar Shehu radiyallahu anhu, aka tambaye shi aka ce wai kai tun yana yaro fa, ina nufin yana da ƙananan shekaru, suna ce masa Ibra. An lura shi ko tun yana da wannan shekarun baya rama mugunta. Aka ce masa wai Ibra, wai me yasa kai duk abin da ake maka baka ramuwa, baka fushi? Sai ce to dan me zan rama? Ina tsoron ko in yi zalunci ko in yi shirka. Aka ce a ramuwar? Sai ce eh mana. Sai ce ai ni kallon da nake kaddara mutum ya rugo da gudu ya fesa mun mari, ni ina kallon ba shi ya mare ni ba, halarar ce ta saito shi tana so ya mara.
Allah sarki.
Dan haka ya cika umarni ne kawai, ba aikin shi ba ne, ba aikin shi ba ne. Sai ce to tun da sa shi aka yi, dan Allah idan na rama ai na zalunce shi.
Shehu.
Ba kawai ya cika umarni, ni na san daga inda ya zo. Ya ce to ina kallon wannan ababin zalunci. In kuma na ga kawai shi ya ga dama ya mare ni, akwai ashe akwai wata irada mai zartuwa bayan irada Allah.
Da.
Ok, ashe Allah yana da irada, Allah bai yi nufin amaran bai, shi ko ce wallahi sai na mare shi, kuma sai iya mare na. Ya isa? Akwai wanda yake da wannan irada bayan ta Allah? Ashe irada guda ɗaya ce. Duk wanda kaga wata irada bayan wannan to tana bin bayan waccan ce. To kaga su tuntuni ko kuna kallon zahiri, su suna kallon ciki. Shine mushahadati ajaibi malakuti
Na'am.
wa athari qudratihi. Sannan suna kallon mushahadan guraban kudurar Ubangiji, shine ayyuka. To a nan ne suke cewa ta'ammal sutural kainati fa innaha min al mala'il a'la ilayka rasail. Ka kalli halittu gabaki ɗaya, halitta duka, mutum, aljan, dutse, sama, ƙasa, ruwa, iska, numfashi, komai, ka kalle su a matsayin a sutur. An san sadara akan takarda ko? To ka ce duk halitta ga baki ɗaya sadara ce ta rubutu akan wata wasiƙa da ta zo maka daga almala'ul a'la.
Haka lokacin da mai littafi ya ɗauki littafi yana karantawa, alif lam lam haƙuri, wato ya gane Allahu ne a wurin ko? Shi abin da ya gane akan wannan sadarar, ya gane Allahu. To shi arifi lokacin da yake kallon ka yana ganin wata wasiƙa ce kai ɗin, wata sadarar rubutu ce daga wasiƙar Ubangiji. Wannan shine athar qudratin, athar gurabe af'alun Allah kenan tabaraka wa ta'ala. Yace wannan abun shine mala'a qulubahum habaratan, wannan abun shi ya cika zukatansu da farin ciki. Shi yasa ba abin da yake zowa ya bata musu rai, saboda ai suna kallon tasarrufin halitta duka wasiƙa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa wallahi uqulahum fi azamatihi hayratan. A ɗayan ɓangaren suna kallon shi abun farin ciki, ya cika zukatansu da farin ciki, amma kuma saboda sanin girman Allah sai wannan ya gigita hankulansu, ya sanya suka gigice cikin girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Gwargwadon yadda ka san Allah, gwargwadon yadda kake jin tsoron shi. Shi ya sanya ake cewa hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabin. Lokacin da ka zama na ƙwarai, ka zama mutumin ƙwarai, amma ba makusancin fada ba, abin da za ka yi kaga shine aikin lada. Su waɗancan na fada ɗin in suka yi laifi ne. A'a, yanzu dan Allah dan annabi faɗan menene laifi lokacin da kaga zaka faɗa cikin bala'i ko ka daga hannu ga da Allah ka tsare ni, Allah kar in shiga, dan Allah bai laifi. Haya wurin mu ma shine daidai. Wannan shine hasana, shine abin da ya dace. A to me yasa Annabi Ibrahim da za a wulla shi wuta shi har nema aka yi ma ya roƙa, ya ce bai roƙa? Me yasa?
Allah.
Ai shi mukarrabi ne. Allah ya kadda, Allah ya tsara haka har ni in ce masa ga yadda nake so. Mukarrabi kenan, shi ba zai iya faɗa ba. Ha, amma in mu ne muka ga wutar, ai ba mu ba, duk wanda yake dan uwan ma sai mu raba wurin. Allah kada ya sa hasbunallahu na za a yi. Amma shi cewa ake yi ka roƙa, yana cewa ina Allah zan roƙa, ilmu bi hali yughni an su'ali. To hasanatu, to dan haka gwargwadon kusancinka da Allah gwargwadon jin tsoron ka da shi. To waɗannan a lokacin da suka kai wannan babin mushahada din, sai zama da kullum hankalinsu a gigice yake. Faja'alu hammahum bihi wahidan, sai ya zama nufinsu da Allah abu ɗaya ne tak tak, shine yarda. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna mala a'a, yuriduna al ajra a'a, yuriduna al jannata, yuriduna madha, yuriduna wajhahu. Dan haka duk abin da suka yi ba ruwansu da lada, ba ruwansu da aljanna, ba su abin da suke kallo in dai Allah ya yarda da mu, ya yarda da abin da muka yi shi kenan. In ya so ko wutan ma ya saka mu, ba dai shi ke so mu gama wuta ba, mun yadda, mun shirya. In dai a cikin shiga wutan ne ya samun yarda Allah, mun yadda. Ka kaddara fa da a cikin wuta akwai yardan Allah, to da za su zaba. Kawai hammuhum bihi wahidan, ja'alu hammuhum bihi wahidan, nufin su da Allah kawai abu ɗaya ne, ba su biyan ta buƙata ba, shine yarda kawai. Dan haka ba su da wani abu. In lokacin sun ji wani na ce dan lada ake sallah, sai su yi dariya, bawan Allah sun san iya shi talakan lahira ne, ba ya da bambanci da wanda yake yi a duniyar ma dan a biya shi. Wai a rufe suka ce wai dan Allah a faɗa musu bambanci tsakanin daɗin aljanna da daɗin duniya. A baka lura ba, in za a faɗa maka aljanna duk abubuwan da ke duniya ne ake faɗi a aljanna. Kawai bambancin aljanna da wannan daɗin duniya abu biyu ne in ka lura. Na aljanna original, na duniya photocopy. Na aljanna mai dawama, na duniya mai gushewa. Wallahi ba na uku, ba na uku. Shi yasa Qur'ani ya ce kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi. Komai iri ɗaya ne, kawai photocopy ne da original kadai.
Yasa da an tashi za a baka labarin mutanen aljanna, sullatu min al-awwalina wa qalilun min al-akhirina ala sururin mawduna. A duniya ba gado, muttaqiina alaiha mutaqabilin. A duniya ba a cikin shingida, yatufu alaihim wildanun, ba yara a duniya, mukhalladun bi akawabin, ba yan kofunan, wa bari, ba butocin shayi, la yasaddauna, wa kasin min ma'in, ba giya a duniya. Bambancin wannan ta duniya photocopy ne, shi yasa an sha ake yin tambele a yi ciwon kai. Waccan la yusaddauna anha wa la yunzafun. Wa fakihatin, kayan marmari, su mangwaro, su ayaba, su lemu, su gwanda. Wa fakihatin wata wala habi tayrin, babu a nan. Wa hurin inin, ba matan. To wai da Allah bai bambanci photocopy da original, duk abin da za a kira ma aljanna shine a nan. Sai suka ce dan haka wanda ya ce yana neman aljanna, shi iya abin da ya sani aljanna, bawan Allah bai sani ba. Yarda Allah nan ita ce ake buƙata. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce wa laula tizazun fil jinani bi nashrihi lama hanna nahwal kulli kullu mubassir. Yace wai kun san ma'abota basira, wato waliyai kenan, kun san ko dan me yasa suke neman san aljanna ne? Cewa wallahi abu ɗaya ne yasa suke san aljanna. Sun samu labari idan an shiga aljanna akwai Annabi Muhammad a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wallahi dan wannan ne kawai suke san aljanna. Ka san ba dan da wannan ba, wallahi da duk mai hankali ba zai ci Allah kai da aljanna ba. Da sai dan jira ya ce Allah ina Annabi Muhammad yake? In aka ce yana can guri kaza, ce to mu Allah ta tara aljannan ka bai wa buƙata, mu muna can inda annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya sanya wani sahabi da ya wa annabi hidima, ya masa hidima, ya masa hidima ko yaushe, idan ya fito da safe, tun da safe na ƙofar manzon Allah har dare.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dare yayi kowa ya shiga gida, ya kowa ya tafi gida yana neman makwanci, shi baya tafiya gida, sai zo ƙofar gidan manzon Allah sai ya zauna.
Sallallahu alaihi
Jira yake yi cikin dare ya ji annabi ya motsa yana buƙatar wani abu, ya ruga da gudu ya kawo.
La ilaha illallah.
Aikin kenan dare da rana. Annabi da ya kalle shi ya ce masa salni
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
u'udika, yanzu na yadda da hidimarka, don haka ga bonanza yau za a bashi blank check, ba rubuta masa za a yi ba ce na baka kaza, Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna.
La ilaha illallah.
Yau ba haka ba za a yi da wannan mutumin.
No.
Wato wancan check ɗin kamar an cike kaza ne aka bayar ko. Yanzu abin da annabi ya ce, faɗi me kake so, salni, ni kuma u'udika. Kaga wani lafiyayyen raddi ga wanda ya ce baya son taimakon manzo Allah. An yi magana ya ce wai Allah ya ce ai manzo Allah ce idza sa'alta fas'alillah. Yau ga annabi yana ce zo tambayanni, roƙanni, kuma in ka roƙe ni ba zan ce Allah ya baka ba, zan baka. Yi wai in ban da ruɗewar mutane, akwai wani abu na Allah wanda ba a hannun manzon Allah yake ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba annabin ne ya faɗa ba, Allahu huwal mu'ti wa ana al-qasim. Da Allah ya bayar a hannuna ya damƙa duka, ya kuma ce gashi hannunka wanda duk ka so ka ba. Dan haka a ji da kyau, wallahi wanda duk ya samu annabi ya bashi, wanda duk ya rasa annabi ne kawai ya hana shi, kuma baka ji wani abu ba. Wallahi in ya hana ka kaje wurin Allah ka ce ya hana ni, caje koma can ka amsu, in ya ga dama ya baka.
La ilaha illallah. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara lafiya.
Ba zai ce a ya zai hana ka Muhammadu dan me ka hana wane? A abadan abadan.
Ne mutum. Ne mutum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai Allah ma fa ni ba a zuwa wurina. Ina masu sona? Kowa sai Allah gani, Allah gani, Allah gani, sai ce to kusa. Kana so na? Eh, to ka bi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shikenan an wuce wurin. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Allah ƙara sutura.
Yau duk wanda ya lalata tsakanin shi da Allah, ya je ya yi saƙo, saƙon ko da ya kai shirka, ko da ya kai shirka, to kar ya ba kan shi wahala ya tafi wajen Allah, bai ma san inda Allah yake ba. Allah ce ai kar ma ka nemi inda nake, ni da na aiko wakili Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je samu shi, in ka same shi ka ce ya Rasulullahi yau fa na yo taɓargaza, Amma abin da na zo ka sa baki a gyaro min ita daga can. Allah ya ce idan annabi ya yarda ya sa baki to ta gyaru. Mafhumul mukhalafa, in bai sa baki ba fa,
Shikenan.
ai ta lalace, abu ya ɓaci. Wala wannahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha.
Anfusahum.
Kaji inda annabin zai sa baki, wastaghfara lahumur rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ja'uka, su zo su same ka kawai, ku seto ta tsakani. Ni in dai ka sa baki na gama. Matsalar fa baka sa baki ba, wallahi akwai matsala. Shine kawai maganar. Fastaghfara lahumur rasul, annabi ya yarda ya sa baki, ya ce to Allah ni na yarda da waɗannan mutanen, amsa su kawai. Ce to shikenan, lawajadullaha tawwabar rahima. A baya na ce zunubin ko ya kai girman shirka. Wani sai ce a cikin ayar ai ban ji an ce shirka ba, sai ce baka gane ba ne. Hada ayoyi biyu sai shirka ta fito. Wala wannan iz zalamu, zalamu in suka zalunci kansu, inna shirka
La zulmun azim.
to shine zunubin ko ya kai shirka. A wannan zalamu din zaka fidda shi ko ya kai shirka. Kawai kara tsaya na biye a zo wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai dan Allah bari in misali. Sai na Umar.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Yawwa, daman da gangam na ja sunan dan inji me za a ce. To me yasa kuka ce mai radiyallahu anhu? Kun san da lafiyayyen mushriki ne ya zo wajen manzon Allah, da ya zo wurin annabi, annabi ya anshe shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yau da an faɗe shi sai mu ce radiyallahu anhu. Wato Allah ma ya ba mu garantin kawai Umar yardaje ne. Me ya faru ya zama yardaje? Sai da ya gaji da shirka sai ya zo wurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya zo wurin manzon Allah sai annabi ya anshe shi. Sai ga shi da an faɗe shi radiyallahu anhu. Amma da Abu Jahil ya yi shirkar ya ƙi zuwa wurin manzan Allah, me faru? Har yanzu la'anatullahi alaihi. Dan bai zo wurin manzan Allah ba.
Abadan.
Wai kana jira har yanzu wani da sunan musulunci shi baya buƙata daga annabi Muhammadu kace ba layin Abu Jahil yake ba?
Gaskiya.
To ai ka saba lamba.
Tanti. Wallahi tallahi.
Dan haka a alaihi salatu wassalam, to wannan yarda ta Allah ita ake buƙata. Walam yarau fi darain ghayrahu mushahadan. Ya zamana waɗannan waliyan tauba yau ga alƙadi iya zai wani abu. Mahajuban nan koya za su yi oho. Cewa ya yi walam yarau ghairahu mushahadan. Su waliyai ba su ga wani abin gani ba wanda ba Allah ba. Lam yarau mushahadan, duk abin da ake shuhudi a gani to su ba su ga abin da ba Allah ba. Ba sa ganin wani Allah kawai. Lam yarau gairahu, ba sa ganin wani Allah. Ka san me yasa? Ɗazun nan na gama magana lokacin da muke kallon zahiri mulku kenan, su suna can suna kallon ajaibul malakuti. To me shike faruwa? Abin da yake faruwa a nan inda mutane suke samun wahami kenan. A irin wannan idan su ba sun faɗi magana nan sai a ɗauka kamar wai wahadatul wujudi ana cewa kowa Allah ne. Ba haka ba ne. Ita samuwa gaba ɗaya guda ɗaya ce, ita ce ta gaskiya. Duk wata wadda ba wannan ba to samuwar waccan take komawa. Kamar dai misalin mutum ne da inuwar shi. Samuwar ka ita ce samuwar inuwar. Da in kana so ka batar da inuwar nan kar ka sha wahala, ka batar da mai inuwar. Shikenan. An gane kenan ita inuwa tana da samuwar kanta? Ba ta da samuwar kanta. Alam tara ila rabbika kayfa madda zilla walau sha'a laj'alahu sakina thumma ja'alna shamsa alayhi dalila thumma qabadnahu ilaina. Alam tara ila rabbika kayfa madda zilla. Halittu kenan. Halittu kenan. Dan haka samuwar Allah ita ce samuwar da ta samar da waɗannan halittun. Ashe izan idan ka kalli abin halitta duka zai tunatar maka da wa mai halittar. Wannan abin su asalin suke dibawa. Menene asalin samuwa ta da taka? Samuwar Allah. To shi kenan ashe samuwar guda ɗaya ce.
Ai har abada masu ce ana cewa wai kowa Allah da ma'anar wahdatul wujud da sauransu, akwai bambanci fa tsakanin alwujudu da almawjudu. Mu fa almawjudatu samammu ne, don haka almawjudatu muta'addida, amma alwujudu din fa wujudun wahidun, shine wujudun lahi tabaraka wa ta'ala. Ba wani wujudu wanda ba na Allah ba. Da haka idan kai wahdatul wujudi yana da bambanci da wahdatul mawjudi. Inna bainal wujudi wal mawjudi harfu mimin bihi madarul wujudi, in ji wani mai magana, ina ta Abdulgani na Busi. Dan haka ƙaramin misali kamar kankara, kankara ta ruwa. Idan mutum biyu sai kalli kankara suka mata sunaye, ɗaya sai ce kankara, ɗaya sai ce ruwa, duk abu ɗaya ne.
Ƙwarai.
Kai da kace ruwa ka koma wa asali. Ita kankarar inda za ta yi magana ta ce ai ni ba ruwa ba ne, don me mutane suke rena ni su ce wai da sun kalle ni sai su ce ruwa? Don haka ni ina so in nuna muku ni ba ruwa ba ne, don haka ruwa koma gefe, ni ma in koma gefe, don a gane muna da bambanci. To da Allah kowa ya koma gefe, wa za a rasa?
Ya. Kankara. Kankara za a rasa. Kankara za a rasa.
To ashe da ban ba ta da samuwar kanta.
Ƙara sutura. Yadda aka samu da kankara. Na jin daɗi. Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarfe 8 ta yi.
Shehu. Yau.
Fahum bi mushahadati jamalihi wa jalalihi yatana'amun. Ka san akwai jamala, akwai jalala. Ma'anan jamala ado, abu mai daɗi ke abin da ake so. Jalala kuma abin da yake zowa da buwaya da ƙarfi. Wato dai a zahiri sai mu ce jamala abin da ake so na jin daɗi da ni'ima, jalala kuma abin da ake jiwa tsoro saboda a cikin shi akwai wahala. An gane? To wuri na da ni da kai ne, in jamala ta zo mu yi murna, in jalala ta zo mu yi jaje. A wurin waɗancan waliyan da muke fatan Allah ya ba mu albarkarsu, su a wurinsu da jalala da jamala in suka shiga ciki cikin ni'ima suke. Eh, hankalin su kwance, ba ruwansu da jalala da jamala. Kullum dai muna buga misali da shi Alil Harazimi na Kano radiyallahu anhu.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Shi ba ruwan shi da wani jalala, ina ruwan shi da wata jalala? Da mota da rashin mota wurin shi duk ɗaya.
Shehu.
Ina yawan faɗin wannan saboda na ji daga lafazin shi yake cewa da kun gani gidan nan ko keke ba mu, sai ce amma yanzu kaga motoci ke akwai. Sai ce to tunda Allah ya kawo su ya za mu yi? Wai kaji wai kawo ba abin da ake nema ba, wai tunda Allah ya kawo su ya za mu yi?
La ilaha illallah. Shehu. Allah ƙara.
Wai da Allah yanzu wannan ran da aka waye gari gidan shi ba mota, kana zaton ko gezo ina ruwan shi da ita?
Ina.
In ta zo a hawa, in bata zo ma dan ba neman ta ake ba. Jalala da jamala. Dan haka fi bi mushahadati jamalihi wa jalalihi yatana'amuna a duk duka biyu din. Waliyai arifai suna fassara wani hadisi na manzan Allah da suke da Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa a wanda Allah tabaraka ta'ala ke cewa inna quluba bani adama baina isbu'aini min asabi'ir Rahman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zukatan banu adam suna tsakanin tajalli biyu daga tajalliyatin Ubangiji. Ba za ka ce yatsu ba, amma yan zahiri yatsu za su ce. Kila yanzu wani yana can yana ji har na yi laifi, tunda annabi ya ce yatsa, in ce yatsa mana, in ce yatsun Allah, wal yazu billah. Sai suka ce ai ma'ana isbu'aini ko asbu'aini min asabiyar Rahman shine jalala da jamala, kullun tsakanin ake zagayawa, wata rana ka ji da kyau, wata ran ka ji ba kyau.
Gaskiya ne.
Shine ma'ana qulubu bani adam bayna asbu'aini min asabiyar Rahman, kawai tsakanin jalala da jamala kullum, ko kuma tsakanin fana'u da baqa'u, ko kuma tsakanin far'u da jam'u. A lokacin da kake cikin halin sahau, lokacin da kake da halin fahum bi mushahadati jamalihi wa jalalihi yatana'amun, lokaci sai yana yi wa harshe na kulli. Shehu Abdurrazzaq radiyallahu anhu yana faɗi a cikin Jawharul Fard, ya ce jazbi yaqudu suluki summa yuljimuni alla aqula kama ulhimtu barhamu.
Na'am. Radiyallahu anhu.
Yace wani lokaci ɓarayin jazaba jazaba sai ya zo sai ya ja sulukin nawa, Amma daga baya sai in ji an samu linzami ana ce a'a, kar ka faɗa, kar ka faɗa.
Kyau.
Ito ai shi yana daga alamar nina a cikin sanin Allah, ba komai za ka fito cikin mutane ka faɗa ba.
Na'am.
Wai asirin halaran Allah ne. Wasu suna cewa wai ai in an faɗa haka ai daman kenan ana akwai abin da ake ɓoyewa, shine kaza, shine kaza. Ba su gane ba ne. Yau idan aka ce wani shugaban ƙasa ya ɗauke shi ya ba shi matsayin a shugaban jami'an tsaro na ciki ko wani makamancin irin wannan, wallahi duk yadda kuke da shi ba komai zai faɗa mana asiri. Bari ka ji, ba asirin halaran Allah ba dan uwa, ko ni da kai muka yi sirri, in dai kai dan ƙwarai ne, ba zan ji sirri na a tasha ana yaɗawa.
Mm.
Alaman karimi, Shehu Tijjani yana faɗa a cikin, amma sardi ne yayi ba ina zato asalin ba baitin shi ba ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ce a cikin Jawahirul Ma'ani suke cewa asirru indiya fi baitin lahu ghalaqun fa'at mafatihuhu wal babu makfulu la yaktumu sirra illa kullu dhi ƙaramin wasirru inda li'amin nas mabzulu. Yace duk sirrin da kuke so ina da shi, yana nan a hannuna, amma na saka shi wani ɗaki, kuma ɗakin a kulle yake, kuma ɗiyan mabuɗan sun ɓata. Fi baitin lahu ghalaqun da'at mafatihuhu, ɗakin a kulle, mabuɗan sun ɓata. Dala a gaya mun ya za a samu sirrin. Sai ce to la yaktumu sirra illa kullu zi ƙarami ko zi sharafi. Duk wanda kaga yana ɓoye sirri to mutumin ƙwarai kenan. Amma wa sirru inda li'amin nas mabzulu, shi sirri in dai ya shiga hannun la'imai to ya zama abin ɗaiɗaitawa. Da haka duk wanda kake ganin tunanin wani arifi ne, in ma arifi ne na gaske, sai ya zo yana tona asirin hadara, wannan la'imi shi ya sanya a suke cewa sudurul akhyari quburul asrari, zukatan zababbun bayan Allah kaburbura ne na asirin halaran Allah.
Na.
Eh, duk yadda kake da gwanan cewa kabarin sai dai kaga tudu, me ke ciki ba za ka gane ba, an rufe, an binne. To haka suke ɗaukan sirrori na hadaran Ubangiji suna rufewa. Ba wani sha'awa ba ne, ba wani burgewa ba ne, ba wani daidai ba ne. Kawai ka zo cikin public jama'a kawai sai ka yi ta faɗin. Shi ya sanya idan sun so faɗa sai dai su faɗe shi a algazu. Kuma haka yake ko a cikin Alƙur'ani, wurare da yawa in aka zo in irin wannan ne sai a yi luguzi. Sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqqu awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan. Ai wannan ishara dan me? Ai annabi alaihi salatu wasallam ce asdaqu kalimatan qala hal arabu kalimatu lubayt ala kullu shay'in ma khala Allah batil, ala kullu shay'in ma khala Allah batil. To wannan annabi ce wannan baitin na Lubai shine abin da Larabawa suka faɗa a waƙa wanda ba a kawo wata waƙa wanda aka faɗi gaskiya kamar wannan ba. Duk abin da ba Allah ba baɗin ne. Shi kuma arifan nan masu zikirin Allah da tafakkuri sai suka isa suka gane ma khalaqta haza batilan, wannan ba batilu ba ne. Shi kuma su wallahi ne batil, duk abin da ba Allah ba ne batil. Yau zikirinsu da tafakkurinsu ya gano halittar nan ba batil ba ce. Ya za ka haɗa wannan abun guda biyu, wannan waƙar da annabi wasu tambihi an faɗi gaskiya a cikinta, mutane da yawa suna karanta wasu gane ba. Shebara ya ce ni ma wallahi sai da Allah ya yi min hijabi na gane. Ya ce ara kulla shay'in ma kalallaha batilan fa haqqa yaqini iz ama taqi. Ya ce wannan da karantawa nake, amma da Allah ya gusar da hijabai na Sai na samu yaƙinin gane ma'anar ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Dan haka dai sai ana yi ana abin da shi wuce asirli isharati fa inni lam abu bi sirri habibi kalli anka su'aliya. Ina ganin za mu takaita haka saboda lokaci, sai mu tashi wa baina athari qudrati wa ajaibi azamatihi yataraddaduna. Suna taraddudi cikin af'alu da zatu. Daman na faɗa wancan satin na ƙarshe da muke karatu cewa yanzu nan fa maganganu ne zai ta yi na sufaye wanda zai nuna maka duk wani malamin musulunci da ya ba musulunci gudunmuwa ya yi hidima sufi ne. Yanzu dai kaga Alƙadi Iyad, ba wani ɗalibin ilimi a duniya da ya isa ya wadatu daga ilimin Alƙadi Iyad, amma ka gani ka ji irin maganganun da yake kai da yin wannan ba hijabi a tare da shi, ba mahajubi ba ne, lafiyayyen sufi ne lamba ɗaya. Allah ya ƙara musu yarda. Alhamdulillah. Ban sani ba ko inda tambaya, in babu kuma shi kenan sai mu addu'a.
Karamakallah.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah ne yake da tambaya.
Na'am.
Ya ce shi ba Batijjani ba ne ba.
Na'am.
To amma ya ji an ce in za a karanta Salatul Fati dole ne sai an nemi izini. To shi ne yana son ya ji, to shi yana yi, yana samun lada yanzu da haka yana yi ko a'a, tun da bai karɓi izini ba, ba wani lada a tattare da shi?
Idan za a karanta ta bi khasiyya ma'luma ko kuma da akan wasu maratib ne ake buƙatar izini, amma karanta salatu fatiha ka kawai ai lafiya lau, ba wani abu. Akwai wani martaban ta da akan shi idan za a karanta shi akan wani martaba ne, to wannan yana buƙatar izini khas saboda ya isa zuwa ga wannan muradi.
Na'am.
Amma wannan ba wani buƙatar izini, in ya karanta zai amfana.
Ce tambaya ne akan tawassuli.
Na'am.
To za a samu wasu za ka ga suna tawassuli, idan za su yi za ka ji sun ce don son annabi a maimakon su ce don annabi. To wannan shakku ne a zuciyarsu na cewa idan suka ce don annabi sun yi laifi, ko kuma a'a, shi karan kansa cewa don son annabi ɗin yana da abin nan nake so a ɗan mun ƙarin bayani a kansa.
Wallahi masu irin wannan magiya su ce dan son annabi ban san ma me suke nufi ba.
Na'am. Na'am.
Da haka ba zan iya gane shakku ba ne ya sanya suke cewa dan son annabi wanda su ce dan annabi, ko kuma a kila wata al'ada ce da suka iske, kila ma wasu ba su ma menene bambancin wannan din ba. So ina ganin kawai da wanda ya ce dan annabi da wanda ya ce dan son annabi duka sun yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina maka
Malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan muna buƙatar a taya mu da addu'a 'yan uwa bisa taro da za mu yi a Kano ranar Litinin kuma zuwa insha Allah ta'ala.
Na'am. Allah ya sa a yi lafiya kare lafiya, kuma waɗanda za su ɗauki alƙawurra Allah ya ba su ikon cikawa. Wa alaikum salam. Na'am.
Gaskiya.
Na'am.
A na ji kamar kun ce wani ne ya roƙi alƙali ya rubuta Ashifa. Na wato ba shi ba ne kenan da kanshi ya zanna ya abu.
Nema aka yi ƙwarai. Wani ne ya nemi cewa ya rubuta wani littafi wanda kawai abin da littafin ya ƙara, kamar da zaka gani za mu isko a karatun gaba. Abinda littafin ya kunsa kawai shine darajojin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya kenan. Na biyu, a matsayina da kai na musulmi, wani haƙƙi ne Annabi Muhammadu yake da shi a kanmu wanda dole mu kiyaye masa wannan haƙƙin?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan menene ya kamata mu danganta wa annabi mai faɗa a haƙƙin shi? Menene bai kamata ba? Menene ma wajibi ne mu faɗa? Sannan yana so kuma Alƙadi Iyad a littafin ya kawo hukuncin mutumin da ya rage darajar manzon Allah ko ya faɗi wata kalma ta ƙasƙantar da manzon Allah, ya ce daidai da kan farce da za ka rage darajar manzon Allah ko ka ƙi ba da haƙƙin da ya rataye a wuyanka na girmama Annabi Muhammadu, menene hukuncin wannan?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine abin da wani ya nema daga wurin Alƙadi Iyad, shine dalilin rubuta littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi
Amin.